Gidan 'yan bariki, kashi na 33. Hannu ta sa cikin bargon tana shafo Hajiya babbarsa tana wani limshe ido. Ta ce, "Ai ban sani ba honey." Ta janye bargon aikuwa ta wani harbi iska. Lili ta ce, "Kai baby, ta ƙara girma fa, ko duk kewar ce ya sa ta haka?" In kawai ya ce mata saboda riƙon da ta mata. Hannunsa na cikin rigarta yana shafar nononta yana matsa su. Ruwa ya ji suna jiƙa mai hannu. Yana dubawa ya ga ruwan madarar nononta ne suka fara zuba. Kwantar da ita ya kana ya kafa bakinsa yana zuƙar ruwan nonon kamar wani jariri. Ture shi take yi saboda zafi take ji. Daddy kuwa ya yi nisa baya jin kira. Sai da ta yi mai dabara ta janye nonon a bakinsa. Lasar wayansa ta soma yi tana mai tafiyar tsutsa a gadon bayansa. Sai gantsarewa yake yi numfashinsa kamar zai fita. Janyo ta ya bakin gado ya zauna, ita kuma ta hau kansa ta fara sukuwa. Sosai Daddy ya darji Lili kana suka yi wanka suka kwanta. Cikin dare ciwon naƙuda ya tayar da Lili. Tun tana daurewa har ta kasa. Tashin Daddy ta soma yi ya tashi. Ganin halin da take ciki jallabiya ya sa kana ya fita. Maryam ya kira tare suka dawo bedroom ɗin. Shigowarsu ta yi daidai da faɗowar baby boy. Lili ta sauka lafiya. Maryam ta duba ta, komai alhamdulillah, ba ta da matsalar komai. Lili ta gaya mata inda kayan baby suke, ta je ta ɗauko. Bayan ta goge mai jiki ta mishi wanka sannan ta shirya shi cikin kayan sanyi. Bathroom ta shiga ta haɗa wa Lili ruwan wanka ta shiga, ita kuma ta gyara wurin tas, ta sa turare kamar ba a nan Lili ta haihu ba. Daddy ko baki ya ƙi rufuwa don murna saboda wannan kyautar da Allah ya bashi lokaci ɗaya, ‘ya'ya maza har guda biyu. Huɗuba ya yi wa yaron kana ya raɗa mai suna Abdullahi, amma za su riƙa kiransa da Aman. Lili ko sosai ta gasa jikinta ta yi wankan jego kana ta fito. Ruwan shayi mai kauri Maryam ta haɗa mata ta sha, sannan ta yi mata allura ta bata magani kana ta sha, ta yi musu sallama ta fita. Lili kuwa sosai Maryam ta shiga ranta saboda ko alama ba ta da mugun hali irin na Jidda da kuma uwarsu. Daddy ne ya ɗauko wa Lili doguwar rigar bacci da duk abin da take buƙata. Hajiya Uwani kuwa tana waya da mijin Ruki sai masifa suke. Ya ce sai ta bashi miliyan 4 ko ta bashi ‘yarsa. Suna wannan rigimar ne Maryam ta shigo bedroom ɗin. Ta ce, "Mommy, baki yi bacci ba?" Anti Laila ce ta haihu, ta samu ɗa namiji ita da Anti Afiya. Wata uwar ashar Uwani ta saki ta ce, "Haihuwa fa kika ce Maryam? Ta yaya aka yi hakan ta faru bayan na sa boka ya kwantar da cikin? Na shiga uku ni Uwani. Yanzu gaba ɗaya 'ya'ya maza suka haifa, shikenan sun kwashe komai, sun kwashe dukiyar Yusuf, babu abin da zan samu. Sha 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 shine kika zo kina gaya min ko? Fita ki bar min ɗaki." Maryam kuwa tunda ta ambaci boka jikinta yayi sanyi. Kallon mahaifiyarta ta cikin jin haushinta ta ce, "Mommy, yanzu duk faɗan da nake yi miki a banza wurin bokaye kike zuwa? Wannan wace irin rayuwa ce kika zaɓar wa kanki? Wallahi Mommy ki tuba tun kafin lokaci ya ƙure miki. Banda rashin tunani zaki sa a kwantar da cikin saboda kar su haihu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Mommy idan aka yi wa su Anti Zara haka zaki ji daɗi saboda Allah? Wannan ai zalunci ne kuma Allah baya son mai zalunci. Mommy ki ji tsoron Allah, akwai rai akwai mutuwa." Tana gama faɗar haka ta fita bedroom ɗin. Uwani ta ce, "Ka ji min shegiyar yarinya. Wallahi da a ce Zainab na gidan nan bata mutu ba, da na ce sauya min ke ta yi. Amma zan ci ubanki, banza marar kishin uwarta kawai." Ringing ɗin wayar ta ne ya katse mata magana. Tana ɗagawa ta ce, "Ka ga malam, kar ka takura min. Wallahi idan ka matsa min ko ₦5 ba zan baka ba, kuma ba zan baka ‘yata ba. Banda kai ɗan renin hankali ne ma, me hujjar ka da za ta nuna cewa ‘yarka ce? Saboda haka na rantse da Allah idan ka kuma takura min, sai na watsar da alaƙar mu na yi ma abin da baka tunani." Ɗayan ɓangaren ta cikin wayar ya ce, "Ke Hajiya Uwani, bari ki ji in gaya miki. Nan da kike gani na tantirin ɗan iska ne, ke ma kin sani, dan sai dai ki ba wasu labari. Saurare ni da kyau ki ji. Idan ban wargaza duk abin da kike shiryawa ba shege nake. Banda ke jahila ce, ta ya zan yi tarayya da ke ba tare da na aje wata shaida ba? Nan da kika ganni ɗan bariki ne lamba ɗaya. Idan kina jin labarin gidan 'yan bariki to duk iskancin su ni ne babansu. Saboda haka gobe ƙarfe 4 na yamma ina buƙatar kuɗi ko 'yata. Wata dariya Uwani ta kana ta ce, "Ko ɗaya ba za ka samu ba. Shaida kuma da kake takama da ita, ka je ka fitar ka nuna wa duniya ko ni wace ce, babu abin da ya dame ni, kuma babu abin da zai faru da ni. Ni ba 'yar gidan bariki ba ce da kake takama da kai ne babansu. Wannan Uwani ce fitilar sharri. Ba mai ki kwana kina ci." Tana gama faɗar haka ta kashe wayar. Mamaki ne ya kama shi. Me Hajiya Uwani take takama da shi ne haka?
Gaba ɗaya ba alamar tsoro ko fargaba a tare da ita, har take gaya mai magana son ranta. Lallai da walakin goro a miya, amma ba komai, zai bullo mata ta wata hanyar daban. Tana kashe wayar ta kira boka mai duniya, ta sanar da shi halin da take ciki. Ya ce ya take buƙatar a yi mata da shi? Ta ce a aika shi lahira kawai. Haka kuwa aka yi. Washe gari sai labarin mutuwarsa aka ji. Wasu na faɗar zafin mutuwar matarsa ne ya sa shi ciwon zuciya har ya mutu. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Lilu kuwa da safe ta koma fat ɗinta. Inna Ladi ta yi wa yaron wanka ta shirya shi tsaf, kana ta haɗa wa Lilu ruwan wanka ta dama mata kunun jego. Afiya kuwa kwanan su 2 aka sallame ta, suka dawo gida suka ci gaba da jego. Tun da safe idan aka yi wa yaran wanka Sultan ke zuwa ɗaukar su ya fita, sai ya fahimci yaran suna buƙatar nono ya dawo da su. Farida kuwa yau ciwo gobe lafiya, abin duniya duk ya biya dame ta. Sakinat ta yi faɗan har ta gaji akan ta daina yawan tunani, amma ta ƙi. Hajiya Uwani kuwa sai shige da fice take yi don ganin ta kawar da yaran da su Afiya a duniya, amma abu ya gagara. Har ranar suna ta zagayo aka raɗa wa yaran suna Muhammad Aryan da Abdullahi Aman. Dadi ya yi wa su Afiya san barka na gani na faɗa, ga kyauta da ya ba su kowace gida da sabuwar mota da kuma miliyan 10 10. Abin da ya ƙona wa Uwani rai kenan. Ji take kamar ta shaƙe Dadi ya mutu kowa ya huta, amma saboda Allah ya jarabce ta da son sa, ko ta yi niyyar sa boka ya kashe shi sai ta fasa. Safiya ko walima suka shirya ta gani ta faɗa. Sun yi rabon kayan biki kamar ba gobe. Ga hotuna da suka yi tare da Dadi da yaransu. Da wannan hoton aka yi musu jakunkunan biki da agogo suka raba wa jama'a. Kafafen sada zumunta kuwa sai magana ake yi. Dama gwamna yana da waɗannan zuƙa-zuƙan mata masu kyau da diri. Maryam ko da ita aka yi hidimar biki, Dadi ya siya mata sabuwar mota. Kana ya ce zai gina mata asibitin kanta. Sakinat ko matsawa Sultan tai sai ya maida ta gida, saboda har zuwa yanzu ba a samu labarin Suhana ba, amma ya ce idan ta ga ta bar gidan nan to Suhana ta dawo mai da yaronsa. Farida na kwance falo Sultan ya fita, sai ga Hajiya Uwani ta shigo ta ce Farida ba kowa fat ɗin ne? Ta ce eh momi, yauwa magani na kawo miki. Ki yi ƙoƙarin saka wa Sultan a cikin abinci ko abin sha haka, sai wannan kuma Sa'afiya za ki sa wa cikin abinci. Tunda suna baiwa yaran nono gaba ɗaya mutuwa za su yi. Na tafi sai na ga sakamakon aiki. Ta fita ba tare da ta ji abin da Farida za ta faɗa ba. Hankalin Farida ya dugunzuma sosai. Idan ba ta aiwatar da abin da Uwani ta sa ta ba, to tabbas za ta gano da wani abin. Idan har ta gano kuma za ta iya cutar da ita. Yanzu ya za ta yi da wannan masifar? Barin falon ta zuwa bedroom ta ajiye maganin. Wata zuciyar na zuga ta ta dafa abin da uwa nake so, ta sa mata maganin kawai ta mutu kowa ya huta. Wata zuciyar kuma na hana ta. Uwani kuwa na zaune falo Jidda ta zo ta same ta. Momi, kuɗi nake so miliyan 2, ƙawata za ta yi birthday. Ina so na yi mata wani abu ne. Wani kallo Uwani ta watsa wa Jidda kana ta ce, kutumar ubanki ke da miliyan 2 da ke da ƙawar taki. Ina kika kai albashinki? Ina kuɗin da daɗin ku yake baku? Duk ba su ishe ki ba sai kin haɗa da nawa, to ba zan bayar ba. Jidda ta ji zafin yadda uwar tata ta taso mata, ta ce ai ko momi sai kin bayar ko ta tsiya ko ta arziki. Na rantse da Allah sai na karɓi kuɗi hannunki. Ai na ga dai kuɗin ubanmu ne kike kwasa kina ɓoyewa. Ni ki tashi ki ɗauko min, idan ba haka ba, wallahi kuɗin da zan ɗauka sai na kusa talauta ki. Uwana ta ce kin ga Jidda zan ci ubanki wallahi. Ni za ki gaya wa magana kamar ba uwar da ta haife ki ba? Ta ce eh momi na gaya miki. Ai ke kika jawo wa kanki. Yo ai na ga fiye da haka kike yi wa daɗi. Shi ba mijinki ba ne ko bawanki ne? Jidda ta faɗa tana ɗaga wayar ta da ke ringin. Hello sweetheart, yanzu zan fito, kina ta ina ne? Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce okay jira ni. Ta kasa kiran tana kallon Uwana da ta saki baki. Tana kallon Jidda yadda take waya da mace kamar namiji take waya da shi. Ganin kallon da uwa nake yi mata ta ce kin ga momi jira na ake fa. Za mu je kama hall ɗin da za mu yi fatin ne. Tashi ki ɗauko min ko na ɗauko da kaina. Dole Uwani ta shiga bedroom ta ɗauko mata kuɗin, duk da ba su kai adadin da ta buƙata ba. Jidda ta ce Allah na je na duba ba su cika ba, sai na dawo gidan nan. Uwani ta ce idan kika dawo ki yi min dukan tsiya, sai in tabbatar da kin cika mara kunya. Ta ce ai an kusa momi, sai na dawo. Jidda ta faɗa tana barin falon. Zama Uwani ta yi a fili tana faɗin na shiga uku ni Uwani. Wannan wace irin yarinya ce na haifo wa kaina jaraba. Duk sauran 'yan uwanki babu wacce take yi min haka. Wallahi da na san haka zaki zama da na zubar da cikinki, amma zan yi maganin ki kwanan nan.
Sakina ta shigo falon su ɗauke da Aman tana kiran maman baby, "Zo ga Anam. Lili ta ce a kawo miki shi ya koyi hira." Farida da ke fitowa daga bedroom ta karɓi yaron tana faɗin, "Kin ga fa wurin su zan je dan kwana 2 ban gansu ba. Ina Aryan ne?" Sakina ta ce wanka ake mishi. Idan an kammala shirya shi Inna Ladi za ta kawo shi nan. Zama suka yi kan kujera Farida ta ce, "Sakinat, ina cikin damuwa sosai. Yanzu momi ta zo ta kawo min magani." Nan ta gaya mata komai yanda suka yi da uwani. Sakina ta ce, "Gaskiya wannan lokacin akwai damuwa. Ni kaina ma ya rufe Allah. Amma bari na kammala mana girki mu je wurin su Afiya. Na san ba za a rasa shawara ba wurin su." Dubai kuwa ɓangaren Taj da Sahana. Taj na zaune falo yana aiki da laptop ɗinsa. Aka yi knocking ƙofar falon. Suhana ba ta kusa, ta shiga bedroom. Ya fito. Kallon kyamara ya ganin wa ke knocking. Wata matashiyar budurwa ce tsaye. Murmushi ya kana ya buɗe mata ƙofar. Runguma juna suka yi, cikin harshen Larabci yake faɗin, "Jazra, na yi kewarki sosai, ina kika tafi ne haka?" Daidai nan Sahana ta fito tana kallon su. Wani abu ta ji ya rufe mata zuciya har wani jiri take ji. Juyawa ta yi ta koma sama cikin sauri. Ƙafarta ta zame ta rikito ƙasa kan bene. Ta saki wata irin ƙara saboda kanta ya daki step ɗin. Ai kuwa suka yo kanta da sauri amma har ta suma. A rikice ta je ɗauko key ɗin motarsa. Ya kira Safiya ya bata Aryan, kana ya ɗauki Sahana suka wuce asibiti. Suna isa dakta ya karɓe ta aka fara bata taimakon gaggawa. Bayan dakta ya yi mata duk abin da ya dace, ya fito ya kira Taj ofis ɗinsa. Ya ce, "Mr. Taj, binciken da na yi ya nuna cewa wata 8 zuwa 9 da suka wuce ta rasa tunaninta sanadiyar buguwar da ta samu a kai, amma yanzu alhamdulillah tunaninta ya dawo. Za ta ci gaba da rayuwa kamar yadda ta saba, kuma duk abubuwan da suka faru yanzu bayan ta rasa wancan tunanin ba za ta manta da su ba, saboda ba hauka ne ya same ta ba, yanzu kowane lokaci za ta iya farkawa." Godiya ta je yi wa dakta kana ya fito, zuciyar shi cike da tunani kala-kala. Yanzu idan ta farka ta ce ba ta son safa, ko kuma matar aure ce, ya zai yi da rayuwarsa? Idan har ya rasa ta tabbas komai zai iya faruwa da shi. Yana masifar santa. Zama yayi ya lula duniyar tunani, bai san lokacin da ya ɗauka a haka ba. Sai da dakta ya zo yana kiran Mr. Taj, "Ina marar lafiyar take? Na duba ban ganta ba." Taj ya ce, "What? Baka ganta ba? Kamar yaya baka ganta ba?" "Dakta, ku duba dai ko ta shiga toilet." Yana gama faɗar haka ya fita cikin asibitin ya fara yawon neman Sahana, amma shiru. Duk inda yake tunanin zai ganta amma abu ya gagara. Har dare yayi amma shiru. Ya koma asibitin da tunanin ko ta koma amma bata koma ba. Dole ya koma gida amma ya kasa bacci. Har kusan asuba bai rintsa ba. Sahana kuwa tana farkawa komai ya dawo mata kamar yanzu abin ke faruwa. Tashi tai za ta fita, wata zuciyar ta ce, idan kuma Buhari yana wurin fa? Haka ta fita ta window, bata san inda ta dosa ba. Tafiya kawai take yi. Ta yi tafiya mai nisa har ta samu wani wurin hutawa. Haka ta je ta zauna, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ta faɗa tunani yanzu ta yana can yana wahalar neman ta. Ga Aryan ta san yanzu ya fara kuka yana buƙatar nono. Amma ai Taj ne ya ja komai. Shi ne ya kawo mace a gidan har yana rungume ta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Allah ya gani tana masifar son Taj. Dole ma ta koma Najeriya Sultan ya sake ta su yi aure ita da Taj. Ganin dare ya raba har kusan asuba. Dole ta kama hanyar komawa gida. Da ƙyar ta gane unguwar da suke, saboda akwai wurin wasan yara a layin shiga unguwar. Har ta isa gate ɗin gidan ta shiga. Bakin ƙofar falon ta tsaya tana knocking a galabaice. Lokacin Taj na rungume da Aryan sai kuka yake. Ya dama mishi madara amma ya ƙi sha. Ta kyamara ya hango Sahana tsaye. Tashi ya kana ya je buɗe ƙofar. Ya dawo ya zauna, ko kallon ta bai yi ba. Zama ta kusa da shi ya matsa gefe tare da tashi ya bar wurin. Da sauri ta riƙo hannun shi ta fashe da kuka. Ta ce, "Please ya Taj, ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba." Aryan ne ya saki sabon kuka. Miƙa mata shi ya kana ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta. Ashe dama tana sane ta yi mishi haka? Ta sa shi yana yawo a gari kamar wani mahaukaci. Ta bar Aryan sai kuka yake. Washe gari da safe wanka ya kana ya shirya ya fita. Ko ta kansa Hana bai bi ba. Sai ƙarfe 2 ya dawo tana zaune falo tana shayar da Aryan. Ya wuce bedroom ɗinsa ya watsa ruwa kana ya sa ƙananan kaya. Zama ya yi gefen gado tare da janyo laptop ɗinsa ya fara aiki. Sahana ko gaba ɗaya ta ji ba daɗi, ta san bata kyauta ba. Ganin bacci ya ɗauki Aryan ta shimfiɗe shi, kana ta nufi bedroom ɗin Taj. Da sallama ta shiga ya amsa amma bai ɗago ya kalle ta ba. Gefensa ta zauna tare da riƙo hannunsa ta saukar da murya ta ce, "Ya Taj, ka gafarce ni.
Allah ni ma ba a san raina na aikata haka ba, ba zan iya jurar ganin ka tare da wata ‘ya mace ba, shi yasa na yi ma haka, amma don Allah ka yi haƙuri. Tunda ta fara magana ya daina danna laptop ɗin yana kallon ta har ta ƙarasa. Kana ya ce, yanzu saboda kin ganni da Zizra shine kika nemi halakar da kanki, kika faɗo kan bene, kika sa ni yawo a gari kamar wani mahaukaci. Ga Aryan yanzu kin san baya shan madara sai nono, amma duk baki dubi wannan ba, saboda kawai kin ganni da mace. Kin san wace ce ita ɗin? Ganin ki fa ta zo yi saboda na bata labarin ki. Ita abokiyar kasuwanci na ce, tana da mutunci sosai, har bai ko an yi mata da wanda za ta aura. Yanzu ai kin ji komai ko? Sai ki tashi ki bani wuri. Taji ya ƙarasa maganar yana janye hannunsa da ta riƙe. Kuka ta saki tare da shigewa jikinsa. Da sauri ya janye ta kana ya ce, karki kuma taɓa min jiki. Yanzu tunaninki ya dawo, saboda haka ina son ki bani labarin abin da ya fito da ke kan titi har na kaɗe ki. Waye mahaifin Aryan? Numfashi ta sauke kana ta soma bashi labarin komai, ba abin da ta ɓoye mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Taj kawai yake faɗa. Yanzu da auren wani akan ki na rungume ki na kissing ɗinki? Ya Allah, wannan masifar da me ta yi kama? Yanzu da matar aure nake soyayya, shi gaba ɗaya ma ya kasa gasgata abin da yake faruwa. Sahana ta ce, ka ga Taj, ba fasan juna muke ba. Allah ne ya kaddara zan samu cikin Aryan. Banda na koma gida da yanzu mun rabu ni da Sultan. Kuma na tabbatar idan yanzu na koma karɓar yaronsa zai iya sake ni. Sai in koma wurin Ummi a yi mana aure. Taj ya ce, Zainab, kin san wane ne na je Abuja na ceci rayuwarsa? Bayan ya zo nan Dubai har na kai sa filin jirgi? Ta ce, a'a, waye? Ya ce, Muhammad Sultan ne. Shi babban abokina ne, tare muka yi karatu a New York City. Ashe yaronsa nake kula da shi nake soyayya da matarsa? Sahana ta ce, ya Taji, yanzu baka so na kenan? Ka fasa aure na saboda Sultan? Shiru yayi gaba ɗaya ya rasa abin da ke mai daɗi. Dafa kafaɗarsa ta kana ta ce, ya Taji, na fahimci abin da kake nufi. Abota ta fi soyayyar da kake min. Saboda haka gobe ina son komawa gida na mayar masa da yaronsa. Kana zan wuce gidan ubana, zan zauna da duk mijin da ya zaɓa min. Zan koyi son sa da ƙaunarsa ko da zai cutar da ni insha Allahu. Na gode sosai da kulawa da taimakon da ka yi min a rayuwata. Fatan alkhairi. Tana gama faɗar haka ta bar bedroom ɗin. Ta ɗauki Aryan da ke bacci ta shige bedroom ɗinta. Kwanciya ta ta fashe da kuka mai ban tausayi. Tashi ta ta shiga haɗa kayanta da na Aryan. Ta haɗa komai wuri ɗaya kana ta kwanta. Sai da ta ji fitar ta kana ta sa Aryan a kekensa na yara. Ta fito da kayansu. Ta yi sa'a tana fitowa motar taxi na ajiye wata mata. Shiga ta ya kai ta filin jirgi ta yi duk abin da ya kamata. Ƙarfe 5 jirgin ya tashi zuwa Najeriya. Abuja jirgin ya sauka, ta hau wani jirgin zuwa Sokoto. Tana isa gidan su Sultan ta wuce lokacin ƙarfe 9 na dare. To mai sauraro, a nan zan dakata. Tunanin Sahana dai kam ya dawo. Cakwakiya kam yanzu aka fara. Shin ya haɗuwar Sakinat yayar Sahana za ta kasance? Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.